Nau'ihi. Malamai sun tattauna dan me yasa Abu Dawud, wace hikima ce yasa Abu Dawud littafinsa ya haɗa hadisai sahihai da da'ifai. An gane da kyau ko? Bambancin Sahihul Bukhari da Sahih Muslim da Sunan Abi Dawud shine Sahihul Bukhari da Muslim su sun sa sharaɗin sahihi kawai za su kawo a cikin littafin su. Shi kuma Abu Dawud bai sa wannan sharaɗin ba. Zai iya kawo sahihi, zai iya kawo hasan, zai iya kawo da'ifi, zai iya kawo da'ifun jiddan. An gane da kyau ko? To malamai suka ce babban hikima shine yuridu da'ifa lirraddi ala man istadalla bihi. Yana kawo hadisai da ifi ne a cikin littafinsa dan saboda yayi ishara da cewa wanda suka dogara da wannan hadisin to hadisin da'ifi ne. Ba wai yana kawo da'ifi ba ne dan ayi me, dan ayi aiki da shi. Ashe mahimmancin karatun wannan hadisin shine, wannan littafin shine, a cikin karatun littafin zaka ji hadisi sahihi kuma ka ji hadisi ne da'ifi. In an gaya maka da'ifi to kenan ka san duk wanda zai kawo maka hadisin ya buga dalili shi sai ka ce ai hadisin menene? Da'ifi ne. An gane da kyau ko? Kenan yana kawo da'ifan hadisi ne dan saboda yayi raddi ga wanda suka buga hujja da shi a wajen wasu hukunce-hukunce. Kenan wannan ita ce falala da fifikon da ke da kwai tsakanin Sahihul Bukhari da Sahih Muslim akan Sunanu Abi Dawud. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan littafin ya ga sharhi da yawa. Malamai sun kula da wannan littafin sosai a wajen yi masa sharhi. An kiyasta sharhi wanda suka yi shahara, wanda aka yi tiba'ar su, domin kun san littafai za a iya samun wanda aka yi tiba'a, akwai makhtut, akwai matbu'. Makhtut shine wanda tunda aka rubuta shi ba a samu aka buga shi ba, yana dai aje. Matbu' shine wanda aka buga aka yi masa zane na zamani, aka yi masa rubutun zamani. To sharhuka wanda aka samu na wannan littafin malamai sun kiyasta zuwa sharhi 37 wanda suka shahara, bancin waɗanda ba a rubuta ba wanda suke a matsayin rubutun hannu, wanda su ma suna da yawa. Daga cikin sharhin wannan littafin wanda ya shahara akwai Fathul Wadud ala Sunani Abi Dawud na Imam Sanadi, akwai kuma Ghayatul Maqsud fi sharhi Sunani Abi Dawud na Imam Al-Abadi. Har yanzu kuma Imam Al-Abadi yana da Aunul Ma'bud fi sharhi Sunani Abi Dawud. Kun gani shi dan kula da wannan littafin sharhi biyu ya masa. Da ya masa sharhi na farko shine Ghayatul Maqsud, bayan kuma an ƙara shekaru kuma sai ƙara yin Aunul Ma'bud, dan saboda yana son me? Yana son littafin. Shi yasa Aunul Ma'bud yana daga cikin littafai wanda suke bayani sosai a wajen sharhin Sunan Abi Dawud. Al-Imam an-Nawawi shi ma yayi al-Ijaz fi sharhi Sunan Abi Dawud. Sannan akwai sharhi shi ma wanda ya shahara wanda ake ce ma sharhu bin Raslan fi Sunani Abi Dawud. Sannan akwai Marqatus Su'ud ila Sunani Abi Dawud, shi kuma na Imam Suyuti. Al-Imam Ibn al-Qayyim shi ma yayi sharhin wannan littafin. Sunan littafin nasa ya sa masa Tahdhibu Sunani Abi Dawud. Wannan su ne kenan a taƙaice wanda suka yi shahara daga cikin shuruh na Abi Dawud. A takaicen wa masu girma shine bayanin wannan sharhi idan muka dora akan abun da Malam Prof Sabi'u Musa ya gabatar muna a ranar da muka buɗe karatu. To sai mu zo ga bayanin manhajuna fi tadrisi hadal kitab. Manhajin da za mu bi, ma'ana hanyar da za mu bi a wajen sharhin wannan littafin. Karatun hadisi yana da hanyoyi guda biyu da ake yi. Akwai manhajus sard, akwai manhajus tafsil. Manhajus sard shine za a karanto hadisi a fassara kai tsaye ba tare da an yi dogon bayani ba, shi ake cewa manhajus sard. Shi kuma manhajus tafsil shine aka fara karanta hadisi sai an yi masa filla filla, mai yiwa a darasi na awa guda a karanta hadisi biyu ko hadisi guda. An gane ko? To yanzu wannan littafin in muka ce za mu yi masa wannan, ina ji sai mun mutu ba mu kare shi ba. In muka ce za mu yi wannan manhajin, an gane ko? Kenan manhajin da za mu bi wanda shine mafi sauƙi kuma shi muka yi buƙata shine manhajus sard. Ma'ana ba za mu yi dogon bayani ba, domin kamar yadda na faɗi a lokacin Bulugul Maram, Dogon bayani na manyan malamai ne. Kenan mu 'yan yaran muka ce za mu yi dogon bayani za a kore mu. Shi yasa za mu karanta mu wuce. Kuma wannan manhaj na sard irin shi ne mafi yawanci ake yi a ƙasashen alharamain. Idan ka zo harami na, me yake da suna, na Masjidun Nabawi da ke Madina, da harami na Masjidul, me yake suna, Masjidul Haram na Makka, zaka ga ana samun halƙoƙi wanda haka suke yi. A zo a rana guda ko a cikin wata guda a ƙare misali irin wannan hadisin, cikin wata biyu a ƙare wannan littafin gaba ɗayansa. Wannan dukan shi manhaji ne na sard. Amfanin wannan manhajin shine rayuwa takaitatta ce, littattafai kuma me ke gare su? Yawa ke gare su. In ka ce za ka takaita kanka a littafi guda, ba za ka karanta sauran littattafan ba. Wannan shine kenan. Kenan gurin mu a ce wannan majalisin mun karanta mafi yawan littattafai na hadisi. Kenan da haka manhajin da za mu bi shine ba za mu yi dogon bayani ba. In mun kawo hadisi, idan da akwai wani abu da yake bukatan bayani a bayyana, sai a wuce gaba. Abu na biyu shine babu tambaya a tsakiyar karatu. Tsakiyar karatu babu tambaya. Don tambaya a tsakiyar karatu takan iya wata ta ja lokaci ko ta hudda mu daga abin da muke akai. Amma babu laihi ƙarshen karatu ko kuma daga baya mutum ya turo tambaya. Amma idan na tsallake wata nukta ko kuma na yi wata fassara ba daidai ba misali, ba ana iya a nabbaha ni a mini magana don saboda a gyara fassarar ko kuma a koma inda aka tsallake. Sai abu na gaba shine yana daga cikin manhajinmu a wannan karatun shine za mu yi ƙoƙarin fiddo a me yake da suna alqawaidul fiqhiyya, domin wannan littafi na fiqhu ne, shi kuma fiqhu yana gudana akan ka'idodi, su kuma ka'idodi ana cirato su ne daga hadisan manzon Allah da Alqur'ani sallallahu alaihi wasallam. To insha Allah daidai gwargwado za ku ji qawaid da za mu riƙa cirowa daga cikin hadisai da dama. Abu na gaba shine hadisin da ya zo da'ifi, ba za mu ma yi wani sharhi a kansa ba. An gane ko? Hadisi da'ifi ne, ba za mu ɓata lokaci a kai ba. Al-imam al-Albani yake cewa fi sahihi ghunyatun 'an ad-da'ifi, ya ce sahihi ya ishi da'ifi. Yanzu muka ce hadisi da'ifi, mu ta bayanin sa, mu ta bayanin sa, kaga babu wani amfani. Ba aiki za mu yi da hadisin ba, to me an ɓata lokaci mu ta bayani a cikin sa? Misali a cikin Sunan Abi Dawud akwai wani hadisi da ya zo na hadisin Ali. Manzo Allah ya ce masa, ya Ali la taftah ala al-imam fi salati. Ya kai Ali, in liman yayi kuskure a cikin sallah kada ka tada shi. An gane ko? Wannan hadisin da Allah ko ba a gaya ma ba da'ifi ne, ai zaka ce da'ifi ne ko? Liman ya dallahe gairil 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 gairil, shikenan kuma sai a ƙyale shi. Misali cikin Fatiha ya kuskure ba za a tada shi ba wai. Sallar ta yi da Allah, sallar ba ta yi ba. To kun ga hadisi da'ifi ba ya buƙatar dogon turanci, sai dai a ce da'ifi ne kenan la yuhtaju bihi. Fi sahihi ghunyatun an da'ifi. Wannan shine kenan a taƙaice hanyar da za mu bi a wajen bayanin wannan littafin. Sannan yanzu za mu shiga a cikin littafin. Kafin mu shiga a cikin littafin, a cikin muqaddima ta wannan littafin, idan kuka zo safha ta 6, an gane ko? A ɓangare guda akwai wasu rumus da za ku riƙa gani a cikin littafin, wasu kalmomi da za ku riƙa gani. Za ku ga wani wuri an sa kha'un, wani wuri an sa mimun, wani wuri an sa ta'un, wani wuri an sa sinun. Ko ba ku buɗe wurin ba, ko tsakiyar littafin ka buɗo za ka gani ƙarshen hadisi za ka ga wani an yi mimun, wani an yi ha'un, wani an yi ha'un da mimun. Wannan su ake ce ma rumuz. Abin da suke nihi, ya ce idan ka ga ha'un yana nuhin to Bukhari ma ya rawaito me? Ya rawaito wannan hadisin. Kenan ƙarshen hadisi da kun ga ya sa ha'un yana nufin to wannan hadisin Bukhari ma ya rawaito sa. Yace da kaga mimun to yana nufin Muslim ya rawaito sa a cikin sahihinsa. An gane ko? Da kaga ta'un yana nufin Imamu Tirmizi shi ma ya rawaito sa a cikin sunan kinsa. Kenan ku riƙe wannan rumus da kyau. Sai sinun, idan kaga sinun yana nufin Imamun Nasa'i ya rawaito hadisin a cikin me yake da suna Al-Mujtaba.
Idan ka ga sinun da ya'un, yana nufin Nasa'i ya rawaito sa amma a cikin Sunanul Kubra. Da kaga ja, jimun da ha'un, yana nufin Ibnu Majah ma ya rawaito me? Ya rawaito hadisin. Da kaga hamim, ha'un da mimun, yana nufin Ahmad ya rawaito sa a cikin Musnad kinsa. Da kaga Muwatta, to wannan kuma ana nufin Malik ya rawaito sa a cikin Muwatta. Da kaga mimun da ya'un, yana nufin Imamu Darimi ya rawaito sa a cikin sunan kinsa. Da kaga ra'un, an gane ko? Ra'un ita kuma liman farada bihi Abi Dawud, na abun da hadisin da Abu Dawud kawai ya rawaito sa ne. An gane da kyau ko? Wannan rumuskin suna da muhimmanci sosai. Kenan in ka ɗauki hadisi kaga wannan rumuskin, yana nuna bayan Abu Dawud akwai wane da wane, su ma sun yi ne, sun rawaito hadisin. Muhimmancin wannan littafin da kuma wannan matba'ar da muka zaɓa shine tana tahiya ne akan tahqiqin al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala. An gane da kyau ko? A fannin hadisi ko da kaji an ambaci al-Imam al-Albani, to in dai ba 'yan hasada ba to suna sallamawa. An gane da kyau ko? Kenan hadisi wanda yake da'ifi ana nuhin da'ifun ne inda al-Albani, tana iya a wajen wani malamin hadisi ya ce hasan ne. An gane ko? Wannan shine tunda dama shi ɗabi'a ta tasihi da tad'if, ɗalibi wanda bai kai wannan martabar ba zai riƙi malamin da ya yarda da shi ya tahi akan da'ifancinsa da sahihancinsa. Ba san ko an gane da kyau ba. Misali, kai ɗalibi baka iya saha hadisi ba, wanda saha hadisi guda in za ka yi littattafai ne kake buƙata. Kana buƙatar littattafan rijal, kana buƙatar littattafan sanad, kana buƙatar littattafan kaza, kamin ka iya inganta hadisi guda. To kaga wannan abu ne mai wahala. To shi yasa sai ka zaɓi daga cikin malaman hadisi wanda ka yarda da shi, sai ka riƙa dogaro da me? Da sasihinsa da takhrijinsa. Kina a wannan littafin an dogara da takhrijin al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala. An gane da kyau ko? Bayan haka kuma wannan littafin a cikinsa akwai ta'aliqat na wasu masail fiqhiyya na malumai da aka zano ga sunan, irin su al-Imam Ibn Baz, irin su al-Imam Ibn Usaymin, irin su Ali Bassam, irin su Salihul Fauzan da sauran malamai. Wannan shine kenan miza ta wannan littafin da muka zaba. Lura da muna a cikin lokaci na fuskantowar watan Ramadan, kuma kun san da cewa yana ɗaya daga cikin tarbiyar Ramadan mutum ya yi ƙoƙarin sanin hukumce-hukumcen azumi kamin Ramadan kin ya shigo. Kenan sakamakon wannan, kai tsaye za mu shiga a cikin Kitabu Siyami, littafi mai bayani akan azumi. Don saboda ko da Ramadan ke zuwa mun shiga a cikin Ramadan da me? Da ilimi na hukunce-hukuncen Ramadan. Zan ƙara maimaita wannan magana. Littafin ba za mu fara daga farkonsa ba, za mu zo a tsakiya a cikin Kitabu Siyam, don saboda muna lokaci na gabatowar azumi, don mu yi daidai da me yake da suna alwaƙi, ma'ana abin da muke a ciki. Kenan kai tsaye za ku shiga a cikin Kitabu Siyam, Kitabu Siyami, wanda suke da wannan littafin safha ta 317 shine Kitabu Siyam, safha ta 317. Wanda kun ba su da irin wannan littafin suna isu duba wajen faharis, sai ka diba inda aka sa Kitabu Siyam, za su nuna maka safha ta nawa za ka iya samun shi. Na Kitabu Siyami ko kuma Kitabu Sawm, dukkanin su ma'anarsu guda. Littafi mai bayani akan as-sawm shine azumi. As-sawm a wajen istilahin malaman fiqhu suka cewa huwa al-imsaku 'anil mufattirati min tulu'il fajri ila ghurubi shamsi bi niyyati ta'abbud. Abinda ake ce ma azumi shine mutum ya kame daga wasu abubuwa wanda aka hana shi na ci da sha da jima'i. An gane da kyau ko? Daga bullowar alfijiri har zuwa faduwar rana da niyyar ibada, wannan shi ake ce ma azumi. Malam ya fara da babi na farko, babu mabda'i fardi siyami, Babu mai bayani akan lokacin da aka fara farlanta azumi. Kina wannan za a ba mu tarihin lokacin da aka fara azumi. Mali ya ce haddathana Ahmad ibn Muhammad ibn Shabbuya. Ya ba mu labari Ahmad dan Muhammad dan Shubbuya. Haddathani Ali ibn Husayn. Ya bani labari Ali bin Husayn bin Waqid. An abihi, shi kuma daga ma'aifinsa. An Yazid an-Nahwi, shi kuma ya karɓo daga Yazid an-Nahwi. An Ikrimata, daga Ikrima. An Ibn Abbas, shi ma Ikrima ya rawaito daga Ibn Abbas. Yanzu ina ji kun ga sabon sauyi ko? A Umdatul Ahkam za a ce muku ne an Abi Huraira. Yanzu kuma za a zo hara muku haddasana haddasana. To dama asali hadisan haka suke zuwa. Malamai suna gunce su ne don saboda ikhtisar. An gane ko? Shi yasa za ku ga Mukhtasar Sahih Bukhari, Mukhtasar Sahih Muslim, za ku gani su kai tsaye ana cire haddasana haddasana da sauransu. Farkon karatu za mu dan fara fassara kalmomin, amma zuwa gaba kawai sai dai mu ta haddasana, sai mun kawo nassin hadisin, matanin hadisin, sannan sai mu fara fassara. Kenan daga wa'annan mutanen gaba ɗaya sun rawaito daga Ibnu Abbas yake cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu, ya ku wanda kuka yi imani an wajabta muku azumi, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta sa akan waɗanda suka gabace ku. Yace wannan ayar da ta sabko, fakana nasu ala ahdin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai mutane suka kasance a zamanin ma'aikin Allah, idza sallau al'atama, idan suka sallaci sallar isha'i, ita ce atama, haruma alaihim at-ta'amu wash-sharabu, to abinci da abun sha yana haramta a gare su, wan nisa'u da mata, wa samu, daga wannan lokacin za su ci gaba da azumi ilal qabila, har sai zuwa gobe. Fahtana rajulun nafsahu, sai wani mutum ya yaudare kansa, shine ikhtana. Alim Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, ay tazlimuna anfusakum. Kenan sai wani ya yaudari kansa, ya zalunci kansa, domin in kai laihi kanka ne ka zalunta. Kenan sai wani mutum ya yaudari kansa, ya zalunci kansa, fajama amra'atahu, sai yayi sadu, ya sadu da matarsa. Wa qad salla al-isha'a, kuma haƙiƙa bayan yayi sallar isha'i. An gane ko? Wa lam yuftir, sannan kuma bai aje azumin ba, haka ya ci gaba. Fa arada Allahu azza wa jalla, sai Allah mabuwayi maɗaukaki ya so an yaj'ala zalika yusran, ya sanya sauƙi game da wannan wahalar da ake a ciki ta da an yi sallar isha'i za a ci gaba da azumi. Liman baqiya, sai Allah ya so ya sanya wannan sauƙi ga wanda suka yi saura, wa rukhsatan, da kuma rahusa, wa manfa'atan, da kuma amfani. Faqala subhanahu, sai Allah ya ce mai tsarki, alimallahu annakum, Allah ya san da lallai ku kuntum takhtanuna anfusakum, kun kasance kuna zaluntar kanku, kuna yaudarar kanku. Wa kana hadha mimma nafa Allahu bihi nas, wannan kuma sai ya kasance daga cikin abin da ya amfani mutane. Wa rakhasa lahum, sai Allah ya musu rahusa, wa yassara, kuma ya sauƙi. Hadisi ne hasan sahihun, kuma al-Imam Ibn Abi Dawud shi kadai ya rawaito sa. An gane ko? Kun ga wannan hadisin ba za ka same sa ba a cikin kowane littafi in ba nawa ba, na Abi Dawud. Kuma wannan hadisin ya fassara mana Alqur'ani ne. Kun gani tambayar da muka ma prof a wancan satin, muka ce masa har mai karatun hadisi zai samu ladar wancan hadisin da aka ce wanda suka taru masallaci suna karatun Alqur'ani, har masu karatun hadisi suna shiga a ciki. Me ya ce? Yace suna shiga a ciki ko? Yace domin hadisi shi yake fassara me? Alqur'ani. To kun gani gashi aya ce aka kawo ta Suratul Baqara, aya guda biyu, ta farko da kuma ta ƙarshe, masu bayanin azumi, dukkanin su wannan hadisi ya fassara su. Abinda wannan hadisi yake nuhi, Ibnu Abbas ne yake cewa Farkon lokacin da aka farlanta azumi, da an yi sallar isha'i to an shiga cikin azumi. An gane da kyau ko? Da an yi sallar isha'i to shikenan duk abin da yake haramun ga mai azumi to haramun ne gare ka kai. Haka ake yi a farko. To sai aka samu wani ya sadu da matarsa yana cikin azumi, sha'awa ta kwashe sa, ta lallaɓiya ta kwashe sa, sha'awa ya sadu da matarsa. To shine da ya zo ya kawo koke wajen manzon Allah yana na halaka, na halaka ya manzon Allah, ya aka yi? Ai na yi sabo, na sadu da iyali na bayan sallar isha'i, alhali kuma haramun ne in sadu da ita. To shine sai Allah ya sabkar da wannan ayar, alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Allah ya san kuna zaluntar kanku, kuna saba ma wannan ka'idar, to sai Allah ya sauƙi. Dama Allah ya ce yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Wannan shine kenan. Wannan hadisin dai abin da yake nuna muna azumi da aka sabko sa bi tadarruj ya zo. Ana akan wahala sai aka rage wahalar da an yi sallar isha yanzu sai aka maido sa sai lokacin asuba. Wannan akwai sauƙi ko babu sauƙi? Da a ce har yanzu haka ake ai da ina tsammani da azumi yayi wahala sosai. Wannan shine kenan. Kenan muhimmancin wannan hadisin da ka karanta sai kamar Allah godiya akan saukin da yayi. Malai ce haddasana Nasr ibn Ali ibn Nasr al-Hajdami, ya ba mu labari Nasr bin Ali bin Nasr al-Jahdami nisbar sace. Akhbarana, ya ba mu labari Abu Ahmad. Akhbarana, ya ba mu labari Isra'ilu an Abi Ishaqa, shi kuma ya karɓo daga Abu Ishaq, anil Barra, shi kuma ya karɓo daga Barra. Qala ya ce, kenan Barra bin Azib ko? Kun ga da an biyo baya ƙarshe dai ga wa ake kai? Ga sahabi. An gane ko? Jayyid. Kenan da shi ne a wancan littafin sai a ce maka anil Barra bin Azib. Mala ya ce qala ya ce kana ar-rajulu idha sama, a can da mutum ya kasance in yayi azumi fanama sai ya kwana, lam ya'kul ila mithliha, ba zai ƙara cin abinci ba har sai zuwa makamancin ta, ma'ana har sai zuwa wani dare ya shigo, shine ma'anar mithliha, ad-damir ya'udu ila al-layl. Wa inna Sirmata bin Qais al-Ansari, kuma wataran sai aka yi daidai Sirma bin Qais al-Ansari dan Madina, atamra'atahu, ya zo ma matarsa, ma'ana ya yi kwanciyar aure da ita, wa kana sa'iman, alhali kuma yana ɗauke da azumi. Faqala, sai ya ce, indaki shay'un? Qalat la. An gane da kyau ko? A nan atam ra'atahu nan ya zo mata ne ba kinaya ba ne akan jima'i. Kenan ya zo mata ne ya isko ta, ya zo wurinta. Wa kana sa'iman, ya kasance kuma yana ɗauke da azumi. Faqala, sai ce, indaki shay'un, har akwai wani abu a wajenki, akwai abinci wajenki? Qalat la, tace a'a. La'alli azhabu fa atlubu laka shay'an, to bari zan je in nomo maka wani abu. Fa dhahabat, sai ta tahi, wa ghalabathu aynahu, sai idanunsa suka rinjaye sa, kinaya ce akan kwana, ma'ana sai kwana ya ɗauke sa. Faja'at, sai ta zo, faqalat, sai ta ce, khaybatan lak, aiko ka taɓe, ma'ana ka shiga matsala ko, domin ya kwanta bai yi buɗe baki ba. Falam yantasifin naharu, ini bai raba ba, ma'ana ba a kai tsakiyar ini ba, hatta ghushiya alaihi, har sai da ya some, shine ghushiya alaihi, har sai da ya some tsananin yunwa, tunda bai suhur ba, bai buɗe baki ba kuma bai suhur ba. Wa kana ya'malu yawmahu fi ardihi, kuma ya kasance a cikin ininsa yana aiki a gonarsa. Fa zakara dhalika lin nabi sallallahu alaihi wa sallam, sai ya ambata ma manzon Allah haka, ma'ana ya ba manzon Allah labarin abin da ya faru da shi. Fa nazalat, sai wannan aya ta sabko, uhilla lakum lailatas siyami, an halatta muku a dare na azumi, arrafathu ila nisaikum, ku sadu da iyalinku, shine ma'anan arrafathu a nan.
Qara'a ila qawlihi, sai manzon Allah ya karanta har zuwa faɗin sa min al-fajri, har zuwa kenan faɗin zuwa alfijiri. Mala ya ce sahihun, wannan littafi wannan hadisi ingantacce ne. Kha'un, waye rawaito sa kenan? Bukhari. Ta'un, waye rawaito sa kuma? Hamim, waye rawaito sa kuma? Ahmad. Jayyid. Kenan wannan marawaita hadisin guda uku sun yi tarayya a wajen rawaito sa. Kenan wannan hadisin shi ma yana kama da wancan. Shi wancan ya shahi ɓangaren jima'i ne, shi kuma wannan ya shahi ɓangaren abinci. Akwai ɗaya daga cikin sahabbai da ake ce Masir ma bin Qais. Shine lokacin suhuri, lokacin buɗe baki yayi, ya ɗan sha ruwa sai ya tafi masallaci yayi sallah. Ya komo ya ida buɗe baki. Ya tambayi matar shi akwai abincin ci, tace babu, amma zan je in nemo maka. To ta tafi wajen neman abincin, kamin ta dawo sai ta isko shi har yayi kwana. Shi kuma a lokacin in mutum ya buɗe baki da an ce yayi kwana shikenan, in ya falka baya da damar ya ci wani abu, sai kuma wani me, sai wani dare. To kwana ya ɗauke sa, tana zakkuwa ta fara sallar lami, aiko ka shiga uku ka lalace. Kuma gashi a cikin ini aikinsa shine noma yake yi. Yanzu sahiya ta waye ya tashi ya tafi gona yana noma. Hausawa ke cewa ba a jan ruwan rijiya sai da na me, sai da na ciki ko? Da ruwan ciki akan ja na rijiya. To da kalmen ciki akan ja kalmen gona. To yanzu babu kalmen ciki, ma'ana babu abinci. Kawai sai ya faɗi ya some, tsananin yunwa. San yunwa ba abin da ba ta sawa, ga yunwa ga ƙishirwa. Aka kwaso sa aka kawo sa gida, aikin da bai yi ba. To bayan an sha ruwa ne sai je gaya manzon Allah ai ga abin da ya faru da shi. Dalilin wannan labarin da ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ji tausan sa ya roki Allah sai aka sabko da aya. Dama Allah ya ce muna laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Allahu akbar. Duk abin da zai ba mu wahala manzo Allah baya son sa. Manzo Allah ya roki Allah aka sauƙaƙa wannan. Malai ya ce to kun ji tarihin azumi ko? Farkon azumi lokacin buɗe baki da na suhur lokaci guda ne. Da an yi isha'i shikenan. Ko ba a yi isha'i ba in kai kwana, misali kayi magariba kai kwana shikenan. An gane ko? Wannan shine kenan. Ashe da lokacin ne da ina ji mutane da dare ba za a yi kwana ba. An gane ko? To ko ba da ma haka nan mutane ba su kwana da dare lokacin azumi. Malai ce babu naskhi qawlihi wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun. Babu mai bayani akan gogewar faɗin Allah Maɗaukaki wa 'ala alladhina yutiqunahu, kuma akwai akan waɗanda yutiqunahu ay la yutiqunahu, haka malamai suke fassara sa, ko kuma yutiqunahu bi mashaqqa, kuma akwai ga waɗanda ba sa iya yin azumi ko kuma azumi yake musu wahala, fidiya su ciyar, an gane ko, su hidda fidiya. Jayyid. Kenan wannan babin zai muna bayanin wannan ayar da aka ce in mutum ya ga dama ne ya azumi, ma'ana in azumi na masa wahala yana iya ciyar. Zai muna bayanin wannan ayar daga baya an goge ta. Kun ga dai har yanzu yana ƙara tabbatar muna as-sunnatu tubayyinu al-Qur'an wa tu'abbiru anhu wa tadullu alayhi. Ma'ana hadisi bayanin sa gaba ɗaya akan Qur'ani ne. Wannan shine. Mana ya ce haddathana Qutayba ibn Sa'id, ya ba mu labari Qutayba dan Sa'id. Haddathana Bakrun, Bakr ya ba mu labari, ya'ni ibn Mudar, yana nuhi ibn Mudar. An amri bin al-Harith, shi kuma ya karbo daga Amr bin al-Harith. An Bukairin, shi kuma ya karbo daga Bukair. An Yazida, shi kuma ya karbo daga Yazid maula Salamata, wanda yake maula ne na Salama. An Salama tabnil Akwa, shi kuma ya karbo daga Salma dan Akwa. An tuke gawa ga sahabi ko? Jayyid. Qala ya ce kenan Salma ya ce lamma nazalat hadhihi al-aya, lokacin da wannan ayar ta sabko, wa 'alal ladina yutiqunahu, kuma akwai akan waɗanda suke jin wahalar yin azumi, fidiyatun Ta'amu miskin, fidiya ta ciyar da miskini. Yace da wannan ayar ta sabko, kana man arada minna an yuftira, sai ya kasance wanda yake so daga cikin mu mu musulmai yayi ya aje azumi, zai iya ya aje, wa yaftadi, amma kuma zai hidda fidiya ta ciyarwa. Fa'ala, zai sai ya aikata. Kinan kana man arada minna an yuftira wa yaftadi fa'ala. Da wannan aya ta sabko sai ya kasance wanda yake so daga cikin mu ya ƙi yin azumi, ya aje azumi, ya ciyar, sai ya yi haka. Hatta nazalatil ayatu, har sai da wannan ayar ta sabko, allati ba'daha, wadda take a bayanta. Wace ce ayar da take a bayanta? Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi ko wa bayyinatin min al-huda wal furqan, faman shahida minkum ash-shahra, shine muhallin, faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Duk wanda watan ya zo yana nan yana a raye, to yayi azumin, falyasumhu. Al-amru wal amru yaqtadi al-wujub. A lokacin sai azumi ya zaman to me dole. Yace fanasakhatha, sai wannan ayar ta faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu sai ta goge waccan ayar ta wa 'alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'am miskin. Ban san ko an gane da kyau ba. Wannan hadisin sahihi ne, Bukhari ya rawaito sa, mimun wa ya rawaito sa? A Muslim, ta'un Tirmizi, aha, siye ko si za a ce si Nasa'i a cikin mi? A cikin mi? Sunan kubra ko? Jayyid. Kenan sunan shi biyu ke gare shi, ramzu biyu ke gare shi. Akwai sinun na a cikin al-Mujtaba ko? Sai da sinun da ya'un shi kuma a cikin as-Sunan kubra, ma'ana sunan kinsa. Jayyid. Kenan wannan shine hadisin. Malai ya ce haddathana Ahmad ibn Muhammad, ya ba mu labari Ahmad bin Muhammad, haddathani Ali ibn Husayn, ya bani labari Ali bin Husayn, an abihi, shi kuma daga ma'aifinsa, an Yazid an-Nahwi, shi kuma daga Yazid, an Ikrimata, shi kuma ya karbo daga Ikrima, an Ibn Abbas, shi kuma Ikrima ya rawaito daga Ibn Abbas. Kun ga sahabi ma yana rawaitowa daga sahabi. Ikrima sahabi ne, shi ma Ibn Abbas sahabi. Yace wa alal ladina yutiqunahu, faɗin Allah wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, da wannan aya ta sabko, fa kana man sha'a minhum, sai ya kasance wanda ya so daga cikin su an yaftadiya bi ta'ami miskin, ya hudda fidiya ta ciyar da miskini, iftada, sai ya ciyar da miskini. An gane da kyau ko? Yace a watamma lahu sawmuhu, sai azumin sa ya cika. Bai yi azumi ba, ciyarwar da ya kuma sai ya samu ladar azumi, shine ma'anan watamma lahu sawmuhu, sai kuma azumin sa ya cika tare da ciyarwar da yayi. Faqala, bayan wannan ayar sai kuma Allah ya ce faman tatawwa khairan, duk wanda yayi ƙari na alkhairi, shine tatawwa, ai faman zada, duk wanda yayi ƙari na alkhairi, fa huwa khairul lah, to wannan shi masa alkhairi. Ma'ana na nuhin wurin ciyar da miskini. Ciyar da miskini, malamai sun yi saɓani, suka ce sa'i ake hudda, wasu kuma suke cewa nisfu sa'in, muddi guda biyu. Akwai ma wanda suka ce muddi, amma magana wadda ta yi inganci shine sa'i ake huddawa, irin abin da ake hidda ma mutum a wajen kono ko. To ranar da baka yi azumi ba, to wannan zaka hudda sa'i guda, tiya guda. To shine sai Allah ya ce faman tatawwa khairan, duk wanda ya ƙari na alkhairi, maimakon ka hidda tiya sai ka ƙara ka ba da tiya biyu ko tiya da rabi, shine ma'anar wannan. Fa huwa khairul lah, to shine mafi alkhairi a gare sa. Wa an tasumu khairan lakum, sai Allah ya ce khairul lakum, amma ku yi azumi shi yahi muku me, shi yahi muku alkhairi. Ina kun ga karar ne akan cewa a lokacin an ba su zaɓi ne, mai so ya ciyar ya ciyar, mai so ya azumi ya azumi, amma sai aka ce azumin yahi ne, yahi alkhairi. Wa qala, sai kuma Allah ya ƙara cewa a cikin wata ayar, faman shahida minkum ash-shahra, to daga yau duk wanda ya halarci azumi daga cikin ku, duk wanda ya halarci watan Ramadana daga cikin ku, falyasumhu, to ya azumci azumin, ma'ana ya azumci watan. Wa man kana maridan, wanda kuma ya kasance maras lahiya, aw ala safarin, ko kuma yana akan balaguro, fa iddatun min ayyamin ukhra, To ya kilga kwanaki na daban sai ya biya, shi ma'anan fa'iddatun, ya kilga ayyamin, wasu kwanaki ukhar na daban sai ya biya, haka za a kaddarawa. An gane da kyau ko? Kenan wannan hadisin me yake nunawa? A farko azumi zaɓi ke gare ka, in ma ka yi azumin ko kuma ka ciyar, kuma duk ɗaya ne. Amma Allah ya ce ka yi azumin da shi ya alkhairi, amma kuma dan ka ciyar baka da laifi. To daga baya kuma sai Allah ya ce dole sai an yi ne, dole sai an yi azumi. Wannan zai nuna mana azumi ya zo akan martabobi guda uku, maratib guda uku. Martaba ta farko, in za ku azumin da ka yi kwana shikenan ka ƙare, suhur da buɗe baki duk lokaci guda ake yin su. An gane ko? Kenan lokacin azumi yana da tsawo. Sai aka ce to an ɗauke muku wannan. Sai aka zo kuma martaba ta biyu shine in ka ga dama ka yi azumi, in ka ga dama ka me? Ka ciyar. Sai aka zo martaba ta uku shine dole sai ka yi azumin. Wannan shine kenan. Sai wanda yake da uzuri, wanda ake ce ma yake da suna al'azaru al-mubahatu lil fitr, uzurai wanda suke halatta ma mutum ya aje azumi. Mala ya ce babu man qala hiya, babu mai bayani akan wanda ya ce yawa wannan hadisin hasan ne. Ra'un, me ake nihi da ra'un? Aha, in fara da bihi Abi Dawud ko Abu Dawud. Kenan ma'ana Abu Dawud shi kadai ya rawaito wannan hadisin. Mala ya ce babu man qala hiya, babu mai bayani akan wanda ya ce hiya, ai ita waccan ayar. Kenan abdamir ya'ud ila tilka al-aya wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Kenan babu mai bayani akan wanda suke da ra'ayin cewa ita waccan ayar muthbitatun, tabbatatta ce lishaykhi galatizo wal hubla, da matar da take da juna biyu. An gane da kyau. Ma'ana wannan hadisi malam zai bayani cewa akwai malaman da suke da ra'ayin cewa ita waccan ayar ta wa alal ladina yutiquna fidyatun ta'am miskin ba wai an shahe ta ba ne, a'a tana nan amma an bar ta ne ga tsoho da kuma wa da mace mai ciki. An gane ko? Shine wa alal ladina yutiquna, wanda ba su iya yin azumin na tsohi da masu ciki, kenan su me za su yi? Fidyatun. An gane ko? Su ciyar. To mu zo a cikin hadisin sai mu ji bayani mai faɗi akan haka. Malai ya ce haddathana Musa ibn Isma'il, ya ba mu labari Musa bin Isma'il. Haddathana Abanu, Abanu ya ba mu labari. Haddathana Qatadatu, Qatada ya ba mu labari anna Ikrimata, lallai Ikrima haddathahu ya bashi labari anna ibn Abbas, akan cewa Ibn Abbas qala ya ce uthbitat lil hubla, wannan ayar an goge ta ga sauran gama garin mutane amma an tabbatar da ita ga mai ciki, ita ce alhubla wal murdi'u. An gane ko? Wal murdi'i, da wadda take shayarwa, mace mai shayarwa. Kenan su ba za su yi azumin ba, in yana ba su wahala sai su yi me? Sai su ciyar. Sahihun, wannan hadisi ingantacce ne. Tafarrada bihi, me yake da suna Abu Dawud ko? Abu Dawud kawai ya keɓanta da wannan hadisin. Jayyid. Malai ce haddathana Ibn al-Musanna. Ibn al-Musanna ya ba mu labari. Haddathana Ibn Abi Adiy an Sa'id an Qatada an Azrata an Sa'id ibn Jubair, an karɓo daga Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas. Kai, Ibn Abbas Allah ya marayo shi albarka. Ku ji wasu habbai ne wanda sun girme miki suke rawaito hadisi daga wa? Daga gare sa. Tare da cewa da manzo Allah ya rasu duka bai wuce shekara 10 sha nawa ba. A shekara 10 sha nawa? Sha nawa? Wasu suka ce 13, suka ce 12. An gane ko? Akwai wanda suka ce ma 14. Wannan shine kenan. To kenan dai dalilin shi albarka shi dalilin addu'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma faqihu fid din wa allimhu ta'wil. To shi yasa ya shahara da wannan. Wannan kuma yake nuna rashin girman kan sahabbai. Ba su ce ba wannan da aka aihe shi gaban mu za mu ɗaukar ilimi wajensa. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan.
Allah ka raba mu da girman kai, rawanin tsiya. Kenan suka rawaito wannan, kenan Sa'id ya rawaito wannan hadisin daga Ibn Abbas. Wa 'ala alladhina yutiqunahu, kuma akwai akan waɗanda suke jin wahalar yin azumin, fidyatun ta'amu miskin, su ciyar da miskini. Qala, ya ce kanat rukhsatan lishaykh. Ibn Abbas ya ce wannan ayar rahusa ce aka yi ga ash-shaykh al-kabir. An gane, lattizo wanda ya tsuha, wal mar'atil kabira, da mace wadda ta tsuha, wa huma yutiqani siyama, alhali ba sa iya yin azumi, ma'ana azumin yana ba su wahala, shine ma'anan yutiqani siyama, alhali azumin yana ba su wahala. An yuftira, su aje azumin, wa yut'ima, sai su ciyar, makana kulli yaumin, maimakon kowace rana, miskinan, miskini guda. Wal hubla, har yanzu kuma wannan ayar sauƙi ce ga mace mai juna biyu, wal murdi'u, da mace mai shayarwa, idan khafata, idan suka ji tsoro. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce ya'ani yana nufin ala auladihima, akan ƴaƴansu, ma'ana ai idan khafata ala auladihima, in suka ji tsoron ɗiyansu su raunata. Mace mai ciki tana tsoron ɗanta ya raunata, ko mai shayarwa tana tsoron ɗanta ya rasa nono. Aftarata, in suka ji tsoron haka, aftarata, to za su aje azumi, wa at'amata, sai su ciyar. Sai dai wannan hadisin shadhun ne, an gane ko? Wannan hadisin shadh ne, kenan hadisi ne wanda bai inganta ba. Har yanzu shi ma Imamu Abi Dawud shi kadai yake banta da wannan hadisin. A takaicen wa masu girma, wannan babin yana bayani akan hukuncin tsoho da mai ciki da mai shayarwa. Yanzu ko muna lokacin su. Tun da watan gai kama da wuya ini ya wuce ban samu mai tambaya akan haka ba. An gane da kyau ko? To, malamai sun kashi kaso uku. Shi dai lattizo a kai tsaye, me yake da suna, malaman gaba ɗaya sun yi ittifaki, sun yi ijma'i akan cewa tsoho wanda baya iya azumi zai ciyarwa ne. Amma tsoho kala biyu ne, an gane da kyau ko? Akwai Kabiru sin, akwai kuma ardalul Umar. Wa minhum man yuraddu ila ardalil umr likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Shine tsoho wanda ya kai hayyacinsa ya huta, shine ardalil umr wanda ya zo a hadisi manzo Allah yana roƙon Allah kada ya yi irin wannan tsuha. To kuma ku roki Allah kada ya kai ku irin wannan tsuha. Na ga wani lattizo da ya kai irin wannan tsuhan, baya da abokin wasa in ba 'yan yara ba. Yanda ka san ɗan yaro in ya ji yunwa zai aza kuka, haka lattizon nan zai aza kuka. Akwai dariya, akwai tausayi, an gane ko? Wannan shine kenan. To irin wannan tsuhon manzo Allah a hadisi ya zo ƙarar yana roƙon Allah ya kare shi da irin wannan tsuhon. Duk da manzo Allah ya san ba zai kai irin wannan ba, amma yana koya mana mu ma mu roki Allah. Malamai suka ce mafi yawanci mutanen kirki ba su irin wannan tsohon. An gane ko? Mafi yawanci ana iya samun ɗaiɗaiku Allah ya jarabce su, amma mafi yawanci Allah ya kai mutanen banza wannan lokacin. Ashe da kuke ganin kahurai, misali mafi yawan shugabannin Amurka sai sun kai irin wannan shekarun suke mutuwa. An gane ko? Sai sun kai shekara 100 ba wani abu. Duka wannan ukuba ce. Irin wannan in ka gan shi ga mutumin kirki sai mu ce jarabtawa ce, in mutumin banza ne kuma sai a ce mi? Sai a ce ukuba ce. Dama shine bambanci tsakanin bala'i. In bala'i akan mumuni ne sai a ce Allah ya jarabta sa, in akan kahuri ne sai a ce azaba ce Allah yake masa tun a nan ne, tun a nan duniya. Dan me yasa shi mumuni ake ce mishi jarabtawa ce? Dai in yayi haƙuri zai samu lada akai. Shi kuma kahuri ko yayi haƙuri zai samu lada? Aikin banza, tura agwagwarwa. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. To kenan tsoho wanda yake da waccan siffar, shi ma malamai sun tahi akan cewa shi ko ciyarwa ba za a yi ba. An gane ko? Lattizo wancan shi yana da hankalinsa, amma sai dai azumin yana ba shi wahala sosai, sai ya aje ya ciyar. Amma shi kuma wancan wanda hayyacinsa ya huta, ya koma da ƙwaƙwalwa irin ta 'yan yara, to shi irin shi malamai suka ce marfu'un anhul qalam, Kenan shi ko ciyarwan ma ba za a mi ba, ba za a yi ba. Ban san ko an gane da kyau ba. Wannan shine, kuma wannan ita ce magana mafi inganci. Wannan kenan shine bambanci tsakanin lattiza guda biyu, wanda har ya kai ga hayyacinsa ya wuta tugub tugub, shi kuma wancan wanda tsoho tugub, an gane ko, shi kuma wancan za a hudda masa. To su kuma mata masu shayarwa, malamai sun kasu kaso uku game da hukuncin idan ba su yi azumi ba, ciyarwa za su yi ko shayarwa za su yi. Mazhaba ta Malikiya su sun bambanta tsakanin mace mai ciki da mace mai shayarwa. An gane ko? A Malikiya alhubla kal marda, mace mai ciki kawan maras lahiya ce. Ita abun da za ta yi kawai shine ta yi ne, shine ta biya a Malikiya. Babu zancen ta mi ta ciyar. Mace mai ciki biya za ta yi kawai. Ba ta iya azumin yanzu, daga baya in ta aihu sai ta biya azumin. Har yanzu a cikin Malikiya ita kuma mai shayarwa ita ke da aiki guda biyu. An gane ko? Ta ciyar kuma ta yi ne, ta ciyar kuma ta rama azumi. An gane ko? A nan ina ji Malikiya da yawa sai sun tsere ma Malikiya ko? Wannan shine kenan. To su wanga su Malikiya ma sun yi sauƙi, tunda su wajen mai ciki sun sassauta, sun ce ba za a ciyar ba, biya kawai za ta yi. Mai shayarwa ce suka ce dole sai ta yi ne, sai ta shayar kuma ta mi, sai ta ciyar kuma ta yi ne, kuma ta rama. To na biyu su ne Hambaliya da Shafi'iyya. An gane ko? Su kuma sun tahi akan cewa su ne masu gaba ɗai. Mace za ta ciyar kuma ta rama azumi. An gane da kyau ko? Kenan kuma a kuma Malikiya ko? Tunda su ɓangare guda sun ɗan yi sauƙi. To su kuma ra'ayi na uku shine ra'ayin ahlul hadith. An gane da kyau ko? Da wasu daga cikin sahabbai, misalin Ibn Umar yana daga cikin wanda yake da wannan ra'ayi. Su ra'ayinsu kawai ciyarwa za su yi, ba za su yi ba, ba za su rama ba. An gane da kyau ko? Ciyarwa za su yi, ba za su rama ba. Ta wani zai iya ce wace magana ce ta inganci? Mas'ala ce ijtihadiyya. An gane ko? Idan aka ce mas'ala ijtihadiyya, ita ce wadda babu dalili ƙarara da ya nuna ga abin da za a yi. Kowanne malamai suna ijtihadi ne. Irin shi ne malamai suke ce ma la inkara fi masaili ijtihadi, ba a inkari. Wannan ya ce akan cewa ciyarwa kawai za a yi ba a biya, to ƙyale shi. Wannan ya ce biya kawai za a yi ba a ciyarwa, to ƙyale shi ya da ra'ayin shi. An gane da kyau ko? Ta sai a duba mai sauƙi. In talaka kake ka sanya ta biya ko? Ko ba haka ba ne? To da kullum sai ka huda kwanan shinkafa, an gane ko, sai ka ce to ki biya, sai ka ƙi ma gaya mata da ana ciyarwa. Wannan dubara ce na baku. An gane ku, in ka sa aljihunka sai a hankali ke biya zaki, kin aje ki biya. Kuma wannan shi ya tafiya daidai da matan zamanin, musamman masu shayarwa. Domin masu shayarwa suna da dama yanzu, akwai dubaru da ake. Akwai 'yan madara da za ta iya su ma yaro ta riƙa haɗa mishi da ita. An gane ko? Akwai kuma gumba da za ta yi ta sha lokacin asuba. Da an yi suhur kuma ta yi ƙoƙari ta sha gumbar da sauri, sai nonon ya zo. Akwai dai dubara. To don guje ma azumin, dan sun sa an ce ciyarwa kawai za a yi a wata riwaya, sai su ce ba za su yi ba, tare da cewa kuma suna iya su yi. Kenan dai wannan shine me yake da suna abubuwa guda uku. Abin da ka gani ya yi maka sauƙi ka je kai, mas'ala ce ijtihadiyya. Wannan shine kenan. Har yanzu a cikin malamanmu na zamani a ƙasar Hausa akwai malaman da suke da wannan fatawar. Daga cikin malaman Nijeriya akwai babban malami da na sani, Mukhtar Yola, Sheikh Mukhtar Yola. Shi ƙarar haka yake cewa za a ciyar kuma a yi ne, kuma a rama. Bai ma ka maka wancan zantutukan. To kuma tun lokacin tsohin mu haka muka yi ta ji. To sai daga baya ne lokacin da muka taso muna karatu sai muka ji wannan fatawar. To kun ga muhimmancin ilimi. Shi yasa ake cewa ilimi ana ƙara yin sani, ana ƙara samun mai sauƙi. Wannan shine kenan. Ina tsammani lokaci ya tai ko? Lokaci yayi kenan, a nan za mu dakata. Gobe za mu ci gaba insha Allahu. Kenan dai za mu ci gaba da kitabu saum har sai mun ƙare, sai mu koma a farkon littafin.
Inda muka samu daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta.